Ƙarshe a takaicin takaicewa, kuna ganin irin halin da muke ciki, duk da yanayi ya kama na tafiya, amma kuma ba za mu manta da sa ƙasan mu cikin addu'a ba. Waɗannan 'yan ta'adda da suke tare mutane, su kama, su yanka, su yi ta'addanci, yanzu sun kai bayan sun kama mutane an biya kuɗin fansa, a jiya an su mutum kuma sai su koma su kashe shi. Wannan ta'addanci da suke, mu ci gaba da sa su cikin addu'a cewa muna roƙon Allah, wanda sun ka samu baƙin ciki Allah ya sa su baƙin ciki, wanda sun ka samu cikin damuwa Allah ya sa su cikin damuwa. Miyagun shugabanni waɗanda annan sun ƙaƙaba wa mutane musiba da gangan, ku diba rashin imanin gwamnatin Najeriya. Tsakaninku da Allah, yanzu da tsadan mai mutum zai ji ko da tsadar abinci? Ku haɗa min wanda ka cewa yana yaƙi da matsalar tsaro, sannan kuma ya zo ya ƙaƙaba wa mutane wannan tsadar rayuwa, kuma ya ce sun yake ai nasara. Muna roƙon Allah ya taimaki talakawan arewacin Najeriya, Allah ya ba su nasarori ga abubuwansu. Abin da ya kamata ku sani, ɗan ta'adda Bello Turji mutuwa ta zo bi iznillahi. Abubuwan da annan suna faruwa, bi iznillahi mutuwa ta zo. Wato ya ga an kai shi ga bango, mutuwa ta zo mai. Don shi ne duk inda an ka nuna Bello Turji, abin da naka ci marigayi. Don haka da kun ga Bello Turji, ku ce ga marigayi nan. Saboda ni, saboda tsakani da Allah, gwamnatin tarayya kowa ya sani shekara guda gwamnatin tarayya ta yi tana roƙon 'yan ta'adda cewa ana kira ga 'yan ta'adda su zo a yi sulhu da su. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? An ka ana bai da aminci, kuma mu ta bayyana ba su da amana ko ba ta bayyana ba? Ƙarshe dai duk an ka gama wannan shahe-shahe, gwamnatin tarayya da kanta ta gano maganganun su Murtala Bello shi a gaskiya. Ta yaƙe su. Wannan abu ne mai kyau ko ba abu mai kyau ba? Bello Turji lokacin da ana neman su zo a yi sulhu, bidiyo ya yi yaɗa ko ina, yace yana kira ga ƴan uwa ne. Su a ƴan uwa ne? Ƴan ta'adda. Mu wallahi ba ƴan uwa ne muke ba. Mista mun ka zan ba ƴan uwa ne ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce al muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi na. Sai manzon Allah ya sa sharadi, yace la yazlimuhu, ba ya zalunta ce. In ƴan uwanka muke, kana kama mutane ka kai su cikin daji kullun ka ba su kashi. In hukunka ji an ce an ba mutum shayi, ba fa shayi wanda kaka sha gidanka ba. Kashin safe daban, kashin rana daban, kashin maraice daban, kuma su hana wa mutum abinci. Mutane da yawa sun ka mutu cikin ta'addancin da an kai musu saboda bakin ciki, wani zuciya ta buga. Don haka Bello Turji yace yana kira ga ƴan uwa ne ƴan ta'adda, yace kar su yarda da sulhu. Dama wannan sulhu da an ka zo yaudara su an ka zo a yi, a amshi nambobin su, a bi su da jirage a kashe.
Ko da sun ce za su je su yi sulhu da ku, abinda suke nema su samu lambobinku, su ɗora sa jirage marasa matuƙa na yi maku aiki, suna kashe ku ɗai bayan ɗai. Saboda haka ina yi maku hattara, ina tunatar da ku bisa ayyukanmu, kowa ya rinka kasancewa cikin shirin ankarewa. Saboda haka suka ce su yi sulhu, kaga haɗa mu za su yi tsakaninmu, mu yi ta faɗace-faɗace.
Bayan ya faɗi haka, da an ka zo kuma sojoji sun karuce shi, mikwaru yana ganin zai mutuwa, sai gashi kuma yana kira cewa in dai ana son a zauna lahiya. To da wa aka son a zauna lahiya? Da wa aka son a zauna lahiya? Yanzu don Allah akwai wauta ma kamar wani ya ce wai ai a kira Bello Turji a zauna da shi? Misalin wannan abin kamar wallahi mutum ya faɗa gidanka da AK-47, sai ta faɗi, sai ka ɗauka, sai ya ce don Allah ka tsaya dai mu zauna lahiya. Da wato za a zama lahiya? Yanzu da ka ga bala'i kaka magana a zauna lahiya. Kuma abin mamaki na, in Allah ya kasance su Bello Turji, mutumin da adda bakin uwaye kuka tsammani ya zauna lahiya? Na sha faɗa muku su Bello Turji halin da sun ka sa mutanen arewacin Najeriya. Kuma wallahi duk group ɗin Bello Turji kwamandodi ne, in ka bi su yara na matasa ƙanana kawai abin da an kai ƙyale su an kai, sun ka bi mu suna ta kashewa, wasu sun ka ɗarme wasu gindi. To yanzu Allah ya sa sojojin Najeriya maganganun sun zakura su. Mu abin da muka ce, in kun isa masu gidajen su Bello Turji, ku ce kun ba Bello Turji ahuwa ya shigo cikin gari ku gani, da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Kaduna. Ni ina cewa duk inda kuka Bello Turji ku halbe shi. Duk mai cewa awa Bello Turji ahuwa ya kawo uwa ta ai mata wada yawa uwayen mutane. Muna nan da mutane mata ka cimma tsohuwa don rashin imanin su Bello Turji, tsahi suka wa rafin. Sannan ƙananan yara na, ku bi duk kwamandodin Bello Turji, ku ɗauki ka tallabin gal, dukkanin su babu ɗan shekara 40, daga 25 zuwa 35, kuma ba hawa nuri suke ba, an san su, an san gidajensu. Yanzu mu ɗauki misali, yanzu sai suna cewa kare haƙƙin Fulani suka yi. Don Allah wannan ƙarya ta ko ba ƙarya ba? Duk bahillacin da kun ka sani mahi yawa Bello Turji ka turawa. Bahillace yana da garge biyu ko uku na shanu, ya tura a kashe shi, a kwashe shanu, sai kuma su dawo su ce an zo an yi musu ɓanna, za su yi ramuwar gayya, za su ɗau fansa. Abinda ka nuna haka, Halilu Sububu ya bayyana kafin ya mutu ko bai bayyana ba? Muna roƙon Allah ka sa Bello Turji shi irin mutuwa Halilu Sububu. Ya Allah, irin kaskancin da Shekau ya gani, Allah ka sa Bello Turji.
Turji ya ga wanda ya kishi. Yanzu yana nan da kwamandodi, kowane kwamanda yana da sama da mutum 200 karkashi ne, riƙe da manya-manyan bindigogi. Wai sun ga yanzu sun tara kuɗi. In kana son a yi sulhu da kai Bello Turji, akwai raddul mazalim. A cikin sharuɗan tuba babu raddul mazalim. Don haka magana kaci banza wannan ba ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mi in dai haƙƙi yana da alaka da ɗan adam. Yanzu Bello Turji ya yi gina daji, ya sa buhuhuwan kuɗi. Yanzu abin da ya karɓa a ce a taho a zauna da shi, sai a ɗan samu sojoji su dakanta daga kai mai hari, ya dawo ya sai gidaje, ya sai motoci, ya ba su haya. Kwana biyu ya koma daji ya ci gaba da kashin mutane. Bi iznillahi mutuwar ka ta zo. Na faɗa muku, ku diba ku ga duk waɗanda ya tara ya ba su bindigogi ba nesa suke ba, an san su, an san uwayensu. Mu abin da muka ca, duk mai cewa zalunta su Bello Turji an kai, ya faɗa muna kwamanda guda na Bello Turji wanda an kashe ma ɗan uwa. Na ba ku misali, ka Talla Bingel yana nan riƙe da manyan bindigogi yana kashin mutane, yana da tawaga ta hi mutum 200 karkashi ne. Kuna fahimta? Bello Kagara yana nan shi ma kwamanda na, yana da mutane baya ne sama da mutum 200. Bello Turji ya riga ya rene su fa, iyakar su ba su komi in ba kisa ba, irin su Baleri, irin su Dan Bakolo, irin su Malam Ila Manawa, irin su Sa'idu Buzu, irin su ga sunan Yalo Emiya, ga sunan duk kwamandodi na duk waɗanda an san su. Daga kaji wannan dan Fakai na, wannan dan Kagara na, babu hudan wani wuri. To mu ɗauki misali, na san mutum ya san ni, na san uwatai, na san ubanai, ya zo gidana ya kwashi dukiyata, ya kashe ƴaƴana, ya yi zina da ɗiyata. Gobe sai ka ce mai waya shigo gari. In ka tambaye ka meye hujja, sai ka ce ai Allah ya faɗa cewa illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kahin ku samu iko gare su. Sai Allah ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya tana nuna haƙoƙin bayin Allah da ya ɗauka sun sha banza. Ai in baka gane ba abin da Allah ka cewa illal ladzina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba min qabli an taqdiru alaihim, kahin ku samu iko ku kama su. To kamar ka ce to yanzu yayi kaza yayi kaza, sai Allah ce fa'alamu, ku sani anna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jin kai, ma'ana haƙƙin da a tsakani ne da Allah in ya ga dama ya yahi. Amma yanzu ya amshi naira miliyan 50 ga babanka shekaran jiya, yau an kai mai ahuwa sai ya tawo ya ci gaba da cin miliyan 50 kana kallo. Wannan sunnar manzo Allah ta nuna sai an mai suwa. Hadisan manzo Allah suka fassara ayoyin Alqur'ani. Don shi wasu malaman tafsiri ma da sun ka zo sun ka ce kai ayan ma tana magana mushrikai da sun kawa Allah ta waye, sun kawa manzo Allah ta waye, idan sun ka tuba, tuban da sun kai ya shahi abubuwan da sun kayo baya na shirka da ta'addancin da sun kai. Amma wanda an musulmi dan uwanka ya tare ka ya amshi kuɗinka, to istighfari da hailala da yayi wannan tsakani ne na da Allah, ya tuba, amma ya kawo ma kuɗinka. Don shi sharadi na raddul mazalim, mayar da zalunce zalunce. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Humayd Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam rantsuwa yayi da Allah, ya ce wallahi mu wallahi ko manzo Allah bai rantsuwa ba mun yadda, amma saboda ya akkada magana ya ce wallahi la yahuzu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yawmal qiyamah yahmiluhu. Yace na rance da Allah ba wanda zai amshi wani abu ba tare da haƙƙi ba, sai fa ce ya haɗu da Allah ranar alkiyama yana ɗauke da shi. Manzo Allah ya yi rantsuwa duk wanda ya amshi haƙƙin wani ba bisa ga haƙƙi ba sai ya haɗu da Allah yana ɗauke da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un, wallahi ban ma nuna na san mutum in na haɗu da shi ranar alkiyama yana ɗauke da raƙumi yana yi mai kuka raƙumma, aw baqaratan laha huwarun, ko nagge tana yi mai boda, aw shatan tayar. Ai su Bello Turji raƙumma da sun ka amsa na bayan Allah, shanu da sun ka amsa na Fulani, awaki da sun ka amsa da kuɗi, manzo Allah ya yi rantsuwa sai sun ɗauko su ranar alkiyama. Sai kawai wani ya zo ya ce a ai gwamnati ta yi musu afuwa, ai Allah maɗaukaki ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Sai mu ce ayat tana magana akan gafarar zunubai tsakanin su, abin da sun kai na ta'addanci, rayuwa da sun haka she Allah in ya ga dama sai ya yahe musu, amma akwai raddul mazalim. Wannan magana na cewa akwai mai yadda zalunci zalunci, ku bi duk wani gogaggen malami ahli sunna abin da ya rubuta cikin littafi ne kenan. Ku ɗauki babban malamin musulunci Imam Nawawi a cikin littafi ne Rawlatul Dalibin wa Umdatul Muttaqin, abin da ya tabbatar kenan cewa mutumin da ya ƙwace dukiyar mutane ko ya tuba sai ya mai suwa, in ji Imam Nawawi a cikin Rawlatul Dalibin wa Umdatul Muttaqin. Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi a cikin littafi ne Al-Mughni abin da ya tabbatar kenan. Ibn Hajar Al-Asqalani a Fathul Bari abin da ya tabbatar kenan. Ga sunan manya manyan dakkan malaman sunna abin da suke ta faɗa kenan. Ya Allah muna roƙonka duk wanda ya ɗarme wasu turji gindi Allah ka kaskanta shi. Ya Allah duk mai son su turje su yi nasara da bayan Allah su dawo su kama hulɗa da mutane, ya Allah ka sa ya gane yana da rabon ganewa. Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka ba sojojin Najeriya nasara su kamo Bello Turji ga hannu, su kawo Murtala Bello a ce shi mai jawabin ƙarshe.
A tambayi Murtala Bello shawara mi za a wa Bello Turji. Kai yanzu Bello Turji in ka san kunya, kuma Allah ya ji kan Badaru ba dan ya mutu ba. Yan jarida sai sun kai mai tambaya. Sun ka ce ranka ya daɗe, wai yanzu in suka zo suka ce yanzu suna son a dawo a yi sulhu da su, ya ce yanzu da aka bin su suna koyo, ai yanzu babu wannan magana.
Kaga ai yanzu gudu suke, da su suke bin mutane, amma yanzu su ake farauta.
Sun zo ku rungume su, ku karɓe su a sulhu, ko dai ba magana sulhu?
To a yanzu dai ba a fara wannan tattaunawa ba, ana dai faman ƙoƙarin yadda za a kakkaɓe su tukuna.
Ashe in ka ji wani ya laɓaɓa ya ce ana magana sulhu, ƙarya yake, munafikin Allah na su Turji ya sun yawa mai ta. Babu magana sulhu, gwamnatin tarayya ta yi raddin magana sulhu, an yi wannan 419, yanzu babu wannan magana. Tsakaninku da Allah, malamai sun yi ta yin wa'azi ko ba su yi ta yi ba? Malamai sun yi ta yi musu wa'azi, ku tuba ku ji tsoron Allah. Duk Najeriya babu wani ɗan ta'adda guda wanda an mashhuri da an ka sani da ya ce na ji wa'azi na tuban mu Allah, babu shi. Kullum abin da suka cewa a naɗa kwamiti a zo a ba su kuɗi, in an ka ba su kuɗi, in mutum na da bindiga 100 sai ya sai bindiga 500, jibi ya koma tarewa ya ci gaba da kashe mutane. Ya Allah ka kaskanta waɗannan mutane, ya Allah ka yi musu ruwan bala'i, ya Allah irin kamun da kawwa Adawa da Samudawa, ya Allah ka wasu Bello Turji irin wannan. Ya Allah ka nuna muna Bello Turji kaskanci da su Ado Aleru da su Dogo Gide. Wai kun sani abin da ya kamata ku sani, na sha baku labarin Dogo Gide da ya taba kama wasu 'yan mata, mi faru? An kai ya ba da matan mutane da ya kama, ya ce bai basuwa. An ka isko uba ne, don ku gano na faɗa muku duk waɗanda uwayensu suna nan lahiya lau. An ka isko uba ne, an ka ce yi ma ɗanka magana don Allah ya ba da ɗiyanmu. Uban Dogo Gide ya tadda uwar Dogo Gide ya tura ta daji. Don Allah mutanen arewa sun yi adalci ko ba su yi ba? An ka tura uwar Dogo Gide daji, ta zo ta roƙe shi cewa don Allah ka ruha min asiri ka ba da ɗiyan ga. Uwa ta fa ya ce ya yadda yawa uwa ta alhorma, amma a bashi miliyan 100.
Ce uwarsa ta sa baki cewa don Allah don Annabi bai saki 'yan yaran nan. Ya ce to shi bai sake su, amma da yake ya kashe kuɗi akan wannan abu da aka yi, saboda haka yanzu sai an biya shi miliyan 100. To shi yasa muka yarda da cewa din don Allah ya ƙoƙari a yi magana da jama'a a tara wannan miliyan 100 ɗin a kuma.
Suna jin tsoron a kai maka kuɗi kuma ka sake raba yaran nan ka sako suka bi sake wasu.
Aka san dai ba zan raina maganar mahaifina ne, ai ku tambaye su, ai tsohuwa na ne ta zo, ai ko kuma don ina.
Eh, na yadda kowa ya san darajar mahaifin shi, na yadda kowa ya san darajar mahaifin shi, amma ina ga maka duk wanda za mu sai muka tunkara ko kuma duk wanda muka tunkara akan.
Don Allah wanga ya kai shege ko bai kai ba? To wanga haka cewa wai a zo a yi alƙawali, to da wa zai alƙawali? Kai, kowa ya sai bindiga. Wallahi magana wani wanka cikin gari kana yawo da mota kana kwalliya, wallahi ka sai bindiga. Duk wanda ya ma wata hauka, wallahi kwattare ka uwa ce ta haihi wani. Amma magana wani katon banza ya zo ya sallama ma, wallahi da a kwantar da diyarka gaba gare ka a kwanta da ita gara ka mutu. A zo a ce ka mutu ka yi shahada ya yi sauƙi saboda a kwantar da diyarka. Wani katon banza ya zo ya faɗa gidanka, ya yi ma yankan rago, ya kwashe matanka, ya yi daji da su, ya yi zina da ɗiyanka, sannan kuma a kai mai kuɗi to su dawo su yi mi. Don haka mu abin da muka cewa muna roƙon Allah ya gwada mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara a kansu. Ku sani ho suna nan ba abin da suke hari. Wasu mutane suke nuhi nan Sakkwato guda biyu. Akwai shekaran jiya nika magana da wani. Ya ce malam, bayan an so ne fansa, akwai magana da na so in yi da kai, nace faɗa min ita. Ya ce wallahi abin da suka cewa mallamai biyu in sun ka kama su, su koran nan sun ka mutu buƙatar su ta biya. Sun ka faɗi wani malami nan Sakkwato sun ka ce da Murtala Asada, su biyu ɗaya suka son su kama. Wallahi bi iznillahi insha Allah muna raye sai mun ga gawar Bello Turji. Insha Allah muna raye sai mun ga gawar Ado Aleru. Saboda haka Bello Turji wallahi ka sani su Murtala Bello na nan na zaburar da sojojin Najeriya, kuma sojojin Najeriya addu'a annan bayan Allah na yi musu. Subhana.